Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, shirin da a kowane lokaci muke masa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Wannan rana ga mu mun lalubo Bahagon Alkawoje, za mu ɗan tattauna da shi mu ji ya mana ƙarin bayani a bayan damben da aka fafata da shi da Autan Mamman. Mu ji shin wayya aka kwashe ne. Sannan kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, a wannan sati muna da wasannin da za a fafata a wannan gidan damben. Zan ɗan tsegunta muku. Akwai damben shi Autan Mamman ɗin kansa wanda zai sake fafata da shi da Dogon Sarƙa. Sannan akwai dambe wanda za a fafata tsakanin ɗan je baya kaɗan, wanda za a fafata tsakanin wato Dogon Ɗanladi na Geza da shi ɗan Aliyu ɗan Shago. Sannan akwai dambe wanda za a fafata tsakanin Autan Auta da kuma
Bahagon Sarƙa.
Bahagon Dogon Sarƙa.
Sarƙa.
Sannan akwai kishin kishin wanda muke ji kila za a fafata dambe tsakanin Dogon Messi da shi a Bahagon Alkaji. Amma bara mu je kafin mu tsunduma cikin wannan magana, wannan dambe da za a fafata a wannan gidan damben. Bahagon Alkawoje, ka gaida yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyanmu na haɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Jamus da Gurma da Kudu. Kowa ina gaisai.
Bahagon Alkawoje, ya dambe?
Wallahi dambe alhamdulillah.
Ka yi dambe wannan satin da kai da Autan Mamman. Ya damban ta kaya?
Dambe an yi dambe lafiya kuma an tashi lafiya.
Ka sheƙe ko an sheƙe ka?
A to ai su mutane ai sun gani. Don ka san ka yi hira da shi, ka yi hira da ni. Amma da ka tambaye shi ya ce in dai na tsaya shiga guda ne. Ko turmi guda ba a zuwa. Ni kuma jin wannan abun ne taɓo raina, na ji na ce to shikenan. Sannan ni muna sani dambe kowa sani dambe ban cika gudu ba. Ban ce ba na gudu ba, amma ba kowa sani ban cika gudu ba, in zan yi zan yi. Sannan ni Autan Mamman kamar irin Autan Mamman, na san don dambe yana dambe, ni ma don dambe kowa ya san bakin gurguru ina taɓa ƙoƙari na. Shi na taɓawa ina taɓawa. Amma na fi ƙarfin shi ce min in na tsaya ina sheƙe ni. To tunda dambe yana da shi kowa na buge kowa. Ko ba gaskiya ba? Ina taɓa ina bugewa, ni ma ina bugewa. Amma da a ce ya ce in dai an tsaya kan insha Allah gudan mu bai ba labari, to na yadda wannan. Amma da an kai mai tambayoyi sai ce ai in na tsaya o mine mine o sheƙewa gudana.
Wai me ya kawo dan batun da aka yi turmin farkon nan, turmi na biyu na ƙarshe da na biyu da na ƙarshe duka kowa ki tashi, me ya faru?
To yanzu abin da ka so da kai. Ai shi ne ya ce idan na tsaya tun turmin farko zai sheƙe ni. To kuma kowa ya gani tashin farko fara tashi cikin muni da shi. Ni na fara tashi. To saboda haka mun na riga na tashi. Mun yi ta yi, mun yi ta yi, mun yi ta yi, daga ƙarshe ya ji wuya ya ruga da gudu. An ka raba, an ka je an ka ci a sha ruwa a dawo, an ka sha ruwa an ka dawo. To wane ne ai ya kamata shi kuma ya tashi? Ai shi ya kamata shi kuma ya tashi. Ko tunda ni na tashi farko, shi kuma na biyu ya kamata shi taho. In ya taho din mun yi, mun yi, in ba da kisa ba hawa yau. In an sha ruwa kuma an dawo turmi na kuni kuma ya so ni in tashi kuma.
Eh, a wasu suna cewa wai kai ne shi ne tashi a turmin farko.
A'a, to ai
Wasu kuma suna cewa kai ne ka tashi. Amma abin da nake so in ji daga gare ka shine a bashi a matsayin kai ka tashi. Da ka tashi a turmin farko, me yasa a turmi na biyu baka ƙara tashi ba?
Ai to gaskiya ga wannan lokaci hannuna yayi zahi yana damuwa na. Ko ba gaskiya ba? Hannuna yana damuwa don ni babu ma inda nake da matsala, wallahi hannuna nake damuwa na wani lokaci. Don hannuna inda bancin da yake min ciwo yana yake damuwa na. Habawa don Allah. Ai jaje da shekaran jiya ai na ga abinci.
Wasu da yawa suna cewa wai da Bahagon Alkawoje ya shiga tsoron dambe. Amma a tattauna da ni da kai sai ka ce min a'a, akwai wasu tambayoyi da kake dan rashin karɓa a gida.
Wallahi wannan kashi na.
Wanda Wai tambayoyin ne aka maka yanzu ka karɓa shine sa ka tsaye da kaba. Eh, ko dai ya
Wallahi gaskiya domin wanda muke mutane suke gani dangane ga dambe na babu wanda ke da laifi, ne ke da laifi na ne. Ni ne na sake kari gaba ɗaya ma, na sake abubuwa masu kaso ma lalacewa garan ma gaba ɗaya. To shi na ta gani haka. To ko kuma yuƙa idan ana amfani da ita, to kowane lokaci ana so a sa mata daɗi ha, a dinga ba ta Yawwa, kowane lokaci ana son a sa mata kaifi.
kaifi kenan.
Saboda ko me an ka sa in an zo yanke ya zanto a yanke ba tare da an yi wata dogon wahala ba. Ko ba gaskiya ba? To laifi na wallahi. To kuma na riga na gano yanzu bakin zare na haɗa mutane kowa shi hankuri.
Yanzu bara in dawo kan maganar Rashin karɓar taimako daga gida.
Ta.
Menene yasa ka daina karɓar taimako daga gidan nan ne? Kuɗaɗe ake sa ka kawo ne ko kuma dai menene?
A wallahi Bari in faɗa ma nan.
To.
Ni da abin da duk aka ban gida ina amfani da shi. To ila da yanzu na fi haka. Babanmu ya yi dan mai hina an so min, hina samu min da kanshi ya kawo min, tunda shi kaɗa hina samu min ya kawo min da kanshi. Mamanmu da kanta tana samu ta kawo min. Ya mai gidana Ali ɗin da gaji Ali kawo ni da kanshi yana samuwa ya kawo min ya bani. Amma ya ta kuma hawa yau tana zuwa ta samu ta kawo min. Saboda ka san mu kasan mu inda asirin dambe na abu taimako wajen dambe, to mu kan sai dai mu ce kamar ya riga ya fi komai sauƙi wajen mu. Sai dai ba dan ƙasa kake ba. Amma idan ɗan ƙasa kake, to ka san wajen waɗanda ka za ka tunda ka san waɗanda ka zana mutunci, tunda mu ƙasan mu kowa ya yi dambe fa. Sai dai wani ya yi wani.
Abin da nake tambaya nan, Bahagon Alkawoje, na ce maka wannan satin da kai damban nan aka ka tsaya.
Fahimce ni?
Da na ce ani na da kai na ce kai damban ka ta fara lafiya. Taimakon ne aka kawo ko kuma dai ba shi aka kawo ba?
A'a, na dai Ɗaya da zuciya na wuri guda dai na kwanda haka na kawai na idan min nan.
Kawai dai ka dai tsaya ne kawai dai. Ba ka taimakon ba? Eh, ba ka taimakon ba ko kuma dai ka aika aika.
Na tsaya ne kawai dai Allah ya na roƙi Allah ya taimake ni, Allah ya bani sa kuma na aje ƙafa.
Wai wasu da yawa suna cewa Bahagon Alkawoje in zai dambe da mutum sai ya nemo shi. Ya batun wannan gaske wannan batu?
A wannan kan faɗi ɗaya na mutane. Ko ba gaskiya ba? Faɗi ɗaya na mutane. To sannan dambe ni yan magana gaskiya ko ai da yawan mutane suna cewa haka na. Suna cewa in na zo dambe zan je in nemi ɗan dambe, ni ba wannan ba. Ni dai
Ok, ba wanda ni ma nake ji kawai ba, kai ma kana ji da kunnen.
Ni ma ina ji da kaina. Bakin gwargwado gaskiya ban ce, amma gaskiya ban cika neman mutane ba, ba ruwana. Amma ni ina tabbacin in Allah ya sa da idan hannu ya samu akwai matsala.
Mutane sun ga kisan da Sha'aike maka a wannan gidan damban. Kuma kai da aka buge kai ya kamata ka je ka nemi fansa. An ga Sha'aike ne yake zuwa baka fansa, kai kuma har yanzu ka ƙi ka yadda ka bashi fansa. Me yasa?
A'a, a'a. Kai gabanka an kai. Ran da ya kasan gari ya waye gabanka ni na je an ka haɗa mu. Haɗa mu dan ma an kai. Ko kuma ni na ma na kamo shi. Mun na ya zo ya ɗaure na ɗaure. To kuma kowa ya sani yanzu ba ma nan gida ba, ko ina an hana ƙini. To shi kuma da yake bai so dan ba sai je yayi wani ƙini, wani ƙinin da kila baran da yake duniya bai taɓa yin irin ƙinin ba. Har mai gidan shi auren dan Bunza su waye kowa gidan na an ce mai shi ma bai kyauta bai kwance ƙinin nan a mai dambe. Na ce shi ake kai ne ka kasan jiya. In gaskiya na ni ne na kamata in ma wannan ƙinin ba kai ba. Don in samu in kashe ka, amma ka ga na ɗaure hannuna lahiya lau. To saboda haka yanzu ka ɗaure hannunka ya dai kamata mu yi damben mu kawai. In Allah ya kaddara za ka ƙara mini, in kuma zan rama ne, ka ɗaure hannunka mu yi. Ko ba gaskiya ba?
Ɗin ne hana ka bashi fansa.
Ka gane Mutane a'a, to ai abin in ni in na misali in ni na iya, ai mutane su suna kallo kuma kowa ya ce gaskiya bai cancanta, har mai gidan shi din a wannan mun su ma sun goya sun ce gaskiya abin da bai kyauta, ya kwance hannun shi gyara a dambe yana buƙata, ya ce shi kuma in ba ni sai dai in bari damben. Da ƙarshe an kashe wannan dambe. Da an kashe damben ba ai baran Lahadi, ai da hiki hina buƙatar dambe, ai dambe in ka kamance na manta wace Lahadi ce, yanzu sati 2 ne ai mun maimaita damben da shi bai yi ƙini ba, yayi ya sa ya daura hannun shi dai da yake yana buƙatar yanzu kan damben ina buƙatar ya daura hannun shi la muka yi damben ba ta yi kisa ba.
Bahagon Alkawoji, kamar yadda na ce maka dambanka da Autan Mamman damban ce da farko ta ba da sha'awa. Amma da ƙarshe sai zama babu sha'awa a damban, sai da kowa ya ƙi tashi. Idan yanzu Autan Mamman ya zawo dambe za ta ƙara haɗa ka da shi. Damban za ta iya kasancewa irin ta wannan satin da ta gabata ne, ko kuma kana ganin a'a za ta canza salo?
To ai ni na mai su ma ta ƙara haɗan.
Eh, to ai in baka tashi bai tashi ai ba damban ba ta ba da sha'awa.
A'a, to dole tashi za a yi mana haiko. Insha Allah tashi za a yi ka.
Za ka tashi?
Ai bai yiwa mu zauna haka Eh, shi a dole.
Ko shi bai tashi ba misali.
To ai ko shekaran jiya fara tashi. Ko shekaran jiya fara tashi. A tashi kan insha Allah, sai dai in ba ta haɗa ba, amma dole a tashi. Dole ni kan in tafi.
Wa kake so banda Autan Mamman dan bata haɗa ka da shi a Jamus?
Duk wanda Allah ya kawo ni ina so shi taho kawai, ni Allah ya bani sa'a. Dan me har ka gani wai ni na haɗa ma ban ɗauka mutum guda alwashi. Dan me nan da nake ni Allah sa ka san kisa na ban taɓa ma ko da ba, ni wannan duk bai da man ba akan me ai ni ma in kai min na yi ma wasu haka na. Ko ba gaskiya ba? Idan ka buge ni da yawa, to ni kuma akwai wanda buge ni ma da yawa ba su rama ba, su rama ba, su rama. To ni ma don na bi kai ban samu rama, dole in ƙyale ka. To ba zan sa ka raina ba, tunda na san aiki haka take. In ta haka ai wasu su ma suna na yi musu hakan ba su samu damar rama ba.
Duk sanda na fira da kai ina tuno maka abokinka shine Bahagon Alƙanin Bello. Bahagon Alƙanin Bello. An ga tun da ya buge kan nan sau biyu, sau uku ne ko ya buge ka? Sau uku ya buge ko sau biyu ne?
Sau uku ne.
Sau uku ya buge ka? An ga har yanzu fansar nan ta ƙi dawowa. Kai ma ba ma ka neman sa yanzu kwata-kwata. Wai kana lallaba shi ne ko kuma dai ya abin yake ne?
A'a, ai shi Allah ya bashi sa'a na, amma bai yawo, ko san bai cika yawo haka nan ƙwarai ba. Ko ba gaskiya ba? Don shi wani lokaci ya je gida ma, ya je kamar kuma ƙasar su gaba da gida can zauna, yana iya watanni da yawa bai hito ba, maganan gaskiya. To nan ma an kace ka neme shi ma ba wahala kanka za ka yi ba. Eh? In kace ka neme wahala.
Ba za ka bi can garin ba?
A garin su din ba a dambe, yana gidansu.
Ok, gida ke ba gida ba.
Can gidansu gaba ɗaya ne ka magana, wai sai ya daɗe. Kana iya ɗibin watanni masu yawa ba ka ma ji inda yake ba, sai can wata rana ka ji shi ya hito wani wuri. In ya hito ya daɗe ya gana ma kuma daga can ya juya ya gida.
Ana tsammani wannan satin zaka fafata dambar Dogon Messi. Ya dan manka da Dogon Messi take?
To dan yana Dogon Messi wannan sababbe ne, kowa ya sani. Gaskiya ko ba gaskiya, amma shi ma dai na bubbuge shi da yawa da duk da haka.
Nawa da nawa kuke da shi?
To don insha Allah ina ganin kisa biyar na mai ko huɗu.
Shi kuma ya Kisa ɗaya maka.
shi kuma ya min guda. Katsina.
Eh. To na kana ganin wannan satin in ya zo za a yi ta?
To Allah ya kai mu. Ya zo ɗin yayi, na ce ma dan mai shi kan sababbe ne, an sani. Yanzu ya zo a gani za a yi insha Allah wanda za a yi kare da goyon kura.
Bahago, me zaka kulle min da shi a wannan tattauna ta mu?
To ina gaida masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya.
Akwai babban masoyinka Alhaji Usman.
Akwai Alhaji Usman. Professor Alhaji Usman Malabin na nan, Professor Kawoje.
Malabin.
Wannan uba na kakanmu ne, komin mu na wannan. Ina gaida shi. Sannan baba Professor baka lahi, Allah ya sauka, Allah ya kawo sauƙi.
Zan so kai amfani da wannan dama ko mu yi amfani da wannan dama ni da kai mu miƙa ta'aziyyar mu ga marigayi injiniya
Allah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan musulmi. Allah ya gafarta ma Alhaji Nuhu injiniya. Allah ya sa mutuwa hutu ne. Yan dambe mu su autan na Aisha, su garkon gurma, su shagon na Aisha, ka yan dambe mu na gurma daga gaba ɗai. To Allah ina muna jaje. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa mutuwa hutu ne, Allah ya gafarta mai Alhaji Nuhu Jos ko?
Eh, Alhaji Nuhu Jos.
Ya Allah ya mai cikawa.
Amma dai dan nan jihar Nasarawa ne, amma dai yana harka da bohol ɗinsa a Jos.
To Allah ya mai cikawa, to Allah ya gafarta mai, Allah ya sa mutuwa hutu ne, Allah ya ji kan musulmi. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Masu kallo, muna amfani da wannan dama domin mu isar da ta'aziyyar mu ga shi injiniya, iyalan injiniya Alhaji Nuhu wanda yake Gurmaɗa ne a wannan harka ta dambe. Gurmaɗa ne ba mis ba maja. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Muna ta'aziyya ga ƴan uwansa da iyalinsa duka da kuma su ƴan uwa na Gurmaɗa. Muna miƙa muku ta'aziyya Gurmaɗa ga wannan babbar rashi da kuka yi wanda Allah ya yi wa injiniya Nuhu rasuwa, Allah ya gafarta masa. Masu kallo, assalamu alaikum.
Hajiya Madina Nijar.
Eh, da Hajiya Madina.
Hajiya Madina Yamai. Ina gaishe ki da fatan kina lafiya.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.